New Africa.
Da safiya, da fatan kun wayi gari cikin ƙoshin lafiya, kuma barkanmu da sake ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirye-shiryenmu daga tashar New Africa TV Hausa, wanda muke gabatar muku shi a safiyar kowace rana kai tsaye daga wannan tasha ta New Africa TV Hausa, wadda take zaune a babban birnin Sudan, wato Khartoum. Kamar dai kowane lokaci kuma kowane yanayi da muke kawo muku shirye-shiryenmu, har kullum muna kawo muku shirye-shiryenmu wanda kuka sani, shiri na kiwon lafiya, shiri na daɓe da makuba, shiri na madan matasa. Wannan lokacin ma insha Allahu ga mu a cikin studio, kuma muna tare da yau ma da babban bakonmu, likitan da muka gaito muku, Dr. Jibrin Yahaya, wanda za mu tattauna da shi a wannan studiyon kamar yadda muka saba gayyato muku bakin likitoci muna tattauna da shi. Shi ma yau za mu tattauna da shi akan wannan cutar ta diabetes, wato ciwon suga. Tare da ni Abubakar Hamza da kuma abokin aiki na To masu kallon mu, kada dai ku shagalta, kuna tare da tashar New Africa TV.
Yunus Alhakami.
Za ku iya bibiyan mu a shafukan ku na sada zumunta kai tsaye kamar irin su Facebook YouTube Da Instagram.
da Twitter, da kuma su WhatsApp da sauransu.
To masu kallon mu, kafin mu tsunduma a cikin shirin, bari mu je mu dan karɓi wannan saƙon, sannan mu dawo kai tsaye.
Masha Allah.
So haka yake ashe, a zuciya yake da shi, rabuwa yake rashi da shi, ya bi duk jiki ya farfashe. In yi sanyi da daɗi ashe, ashe, in yi zafi ya ta farfashe. Ni yau na rasa yadda zan yi sai sake-sake, mafarki nake yi ko gaske? Gani ina yin bala'i ya zana karke, cutar da ke jikina yaushe za ta warke? Ina za na je? Ina za na koma? Ina za na je? Ina za na kwana? Lokacin da na ganki sai kika yi mini kwarjini, na so in sanar miki zuciya ce ta hana mini. Nauyin baki ne gashi ko ya cutar da ni, ko da na iso lokaci kuma ya ƙure mini. Ba na iya komai, na zama tamkar wawa, in har na rasa ki kawai a kira ni da gawa.
Masha Allah, masu kallon, barkamu dawowa daga wannan hutun rabin lokaci. Kamar yadda dan uwa ya bayani kan cewa yau muna tare da babban bakonmu, za mu tattauna akan matsalar cuta ta diabetes, wato ciwon suga kenan. Wannan haka yake, Malam Bakar.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kamar yadda muka alƙawaranta muku, muna da babban bakon mashahurin Dakta Dr. Jibrin Yahaya, wanda za mu tattauna da shi a kan cututtuka kamar yadda muka saba tattauna da baki. Yau za mu tattauna da shi akan ciwon nan na diabetes, wanda idan ban manta ba ranar 14 ga wata, kwana 2 da suka wuce, shine rana wadda ƙungiyar kiwon lafiya ta WHO, World Health Organization, ta ware don awareness kan wannan cuta.
Ta ware na.
To yau ma insha Allah ga mu da tare da dakta.
Wayar da kan mutane kenan ko? Na'am, gaskiya ne.
Dakta, barka da shigowa.
Masha Allah.
To masu kallon mu, kai tsaye za mu shiga cikin shirin ma. Dakta, masu kallo za su so su ji me ake nufi da ita wannan cuta ta ciwon suga, wato diabetes.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullah.
So kamar yadda kai magana, masu kallo za su buƙaci su ji ita wannan cuta ta diabetes, wato cutar da suka fi sani da ciwon siga, me take nufi.
Gaskiya ne.
So kafin mu je kai tsaye kan ita cutar me take nufi, kuma mu ɗan tattauna kan wasu abubuwan da suka shahi ita cutai, za mu ji menene fahimtar mutane akan wannan cutar ita ma.
Gaskiya ne wannan.
So cutar dai sunanta dai kamar yadda Hausawa suka fi sani, cutar ciwon siga. To ni ya iya fahimta ta da irin mutanen da na ɗan yi mu'amalanta da su kan wannan cuta ta ciwon siga, wasu za su yi tunanin kurin ko shan siga ke kawo wannan cutar.
Tabbas.
Gaskiya ne.
Amma wanda ba haka ba ne ba, ba dole sai shan siga kaɗai ba. To abinda dai ake nihi da wannan cuta ita ta diabetes, ma'ana cutar ciwon siga, shine wani yanayi ne wanda a cikin jinin mutum ake samun siga ya yi yawa fiye da yadda ake buƙatar shi. Amma ba ana nihin siga wannan wanda ake sha ba ko ka sha cikin
Shi ke zama
kawo cutar.
shayi ko kuma wani abu shi ke son ciki wannan. Akwai nau'ikan abincika da dama wanda idan ka ci za su iya zama wannan sigan, idan suka zama za su shiga cikin jinin mutum sai su sanadin haddasa wannan cutai. So a taƙaice dai abin da ake nihi da wannan cuta ta siga, idan aka samu ƙari na siga cikin jinin mutum wanda ya fi yanayin yadda ake buƙata, to shine ake ce ma cutar siga.
Kamar yadda kaga jama'a, tabbas wannan bayanin da kai kowa zai ma fahimci cewa shan siga ke kawo cutar ciwon siga, saboda wani lokaci za a gama a yi taimaka da ana cewa ka rage shan siga saboda kada ya ja ma kaza kaza. To kaga ashe ma ana zaton wuta a makera ta miƙe a masaka.
Ba shi ke
Ana tunanin shan siga ke kawo ciwon, ashe ma wasu abincika ne da mutum ke ci ne da gobe wanda kowa na iya kamuwa da ita, wanda wannan wanda ke ma bayanin cewa ka rage shan siga yana iya ciwo abin da zai kamu da ita, kai mai shan siga ba kamu da ita ba.
Wannan gaskiya ne. Kana iya ganin shi sigan takamaimai wani ma yana da cutai, amma shi dama asali bai da ma alaka da shiga. Kila wani bai ma shan wannan sigan dai wanda dai muka yi sani da siga.
Kuma gashi a jikinsa.
Kila wani bai shan shi amma kuma yana da cutai.
Tunda za a kama a nan Sudan za a ga ba su shan siga sosai, tunda za a ga a shayin sun sa siga za su ɗanyi abin gama, amma kuma sigan za a ga ma tana ba da amfani lokaci, tunda ai siga tana maganin rana.
Kamar da ke faɗa ba, gaskiya ne.
Gaskiya ne wannan. To amma dai ba wai abin da nake so mutane su fahimta shine ba wai ita shan sigan nan shi kaɗai ke sanyawa ake samun wannan cutewa, saboda akwai nau'ikan abinciccika da dama wanda idan ka ci daga ƙarshe in sun shiga jikinka za su zama matsayinsu ɗaya da wannan sigan da ka sha. So daga ƙarshe sai yawan su yayi yawa cikin jini, sai su haddasa maka wannan cuta da aka fi sani da cutar ciwon siga.
To dakta, ku ne likitoci, wannan cutar na kamar tana da type A, type K, ta zuwa type din ya kai 1000 koko bai kusa kai 1000 ba?
To gaskiya ne, mafi yawanci duk cututtukan da ka sani zaka ga suna da kashe-kashe.
Na'am, nasu.
Yawwa. To kamar dai ita wannan sunayen da aka fi sani ko kuma kasa-kashenta da aka fi sani mafi yawanci guda biyu ne, amma akwai wani ƙari guda ɗaya wanda mutane har yanzu dai ba su san shi ba sosai.
Shi na ukun kenan misali.
Yawwa, shi na ukun. So mafi yawanci dai wanda aka fi sani akwai wadda ake ce ma kaso na ɗaya wanda Bature ke kira da type 1, akwai kuma wadda ake ce ma kaso na biyu wanda Bature ke kira da type 2. Kaso na ukun wanda har yanzu mutane ba su da masaniya sosai kan shi, ana ce mata, to Bature dai gestational diabetes yake ce mata, wadda ita mafi yawanci Mata take kamawa, matan ma lokacin da suke ɗauke da juna biyu.
Masha Allah.
So wannan ita ce. To ina ga ai za mu tattauna kan kowane haka.
To masha Allah. To dakta, ka yi bayani kan cewa cutar diabetes ba wai yanayin yawan shan siga ne ke kawo ta ba. To dakta, za ka gani shin akwai wasu hanyoyi da ake kamuwa da wannan cutar? Misali, za ga cewa wani ya sha soɓo yanzu, ya ci biredi, ya ci kek, kuma duk wannan abu akwai siga a cikinsu. Shin akwai wasu hanyoyi da ake iya kamuwa da cutar nan bayan misali ka ce ba wai iya shan siga ne ke kawo ita wani cutar ba misali?
Eh to, abin da ke faruwa shine su cututtukan yadda mutane ke kamuwa da su ya danganta da wace gare ka. Kila kaso na ɗaya gare ka wanda bature ke kira type 1, yadda ake samuwa, yadda mutum ke kamuwa da ita daban. Idan kaso na biyu gare ka wadda bature ke kira type 2, shi ma akwai yanayin yadda mutane ke kamuwa da ita, akwai wasu mutane na daban waɗanda suke kamuwa da ita. Sannan ita wannan kaso na ukun, kamar yadda ya magana, mafi yawanci mata ne kurin, saboda ai baka taba ganin namiji.
Dakta, mai gana dakta ya mana bayanin, dakta ya mana bayanin type 1 ɗin, type 2 ɗin da ita waccan ta
yana
kallon mu zai fahimta sosai.
Daga nan kaga mai kallo zai fahimci tambayar Malam Yunus sosai.
To To shikenan.
za a fito mai da abin kararra ko?
To yanzu idan muka ɗauki ita type 1 ɗin, ko kuma mu ce kaso na ɗaya, kaso na farko da Hausa kenan. So za mu magana da ita. Akwai wasu sharuɗa daga gare ta, ko kuma akwai wasu mutane na daban wa'anda su kaɗai take kamuwa da ita. Haka ita ma waccan kaso na biyu, haka ita ma waccan gestational diabetes ɗin. To ita kaso na ɗayan mafi yawanci za ka yi mamaki a ce yau ga yaro ƙarami kuma ya kamu da cutar siga. Mafi yawanci wanda mu a sanin mu za ka gami cutar siga, za ka ga in ka kalla za ka ga manyan mutane ne, za ka ga mutum ya yi shekara 40 ko sama da 40. To amma kana iya samun yaro ɗan shekara ƙananan shekaru, shekara 7, shekara 8 zuwa 10, 13, ka ji an ce yana da cutar siga, sai abin ya ɗaure ma kai.
a same shi da ita,
So mafi yawanci wa'annan yara su wannan kaso na ɗayan shine gare su. So abin da ke faruwa ita a kaso na ɗayan nan, shi ɗan adam baka iya rayuwa baka cin abinci.
Ba zai yiwu ba.
So kuma mi kowa da irin abincin da yake ci. Kai kila irin wannan ka samu, wancan da irin wanda ya samu.
Gaskiya ne.
So sai Allah subhanahu wata'ala cikin izzan mulkin shi da hikimar shi ya sanya mi akwai wani ɓangare na jikin mutum da yake hiddo wani abu da bature ke kira hormone, wani sinadari ne kenan, za mu ce sinadari kenan. So idan ya hiddo shi, shi wannan shi ke taimakawa wurin yadda za a yi za a rarraba wannan sigan da ke cikin jini, maimakon ya zo ya tari cikin jini har ya sanya ka samu da wannan cuta ta cutar siga. To shi wannan sinadarin idan ya hito sai ya taka muhimmiyar rawa wurin ganin cewa wannan sigan bai tsaya ya tari cikin jini ba ya sa ka samu da wannan cutai, an sanya shi ya yi wani aikin ya ban nan wuraren.
Kenan a cikin jikin mutum, a cikin mutum wannan abin ke ko shine tura ko shine likitoci ke kira pancreas ake ce masa ko ne?
Shine. To wannan shine pancreas.
To da Hausa mutane masu kallon mu za su ci me wannan pancreas din. Mu kamar za mu iya kiran shi da madaciya. Ko?
To Gaskiya ban tunanin shi ne maɗaciya, saboda Bahaushe gaskiya ba maɗaciya yake ce mai ba.
madaciya ce?
Akwai sunan da ke ba shi.
Ka san kowa da kalar sunan.
Eh to gaskiya sunan da Bahaushe yake ba shi zai ɗan yi man wahala wurin huɗu.
To na'am, shi ne kenan idan mutum ya ci wannan abincin, lokacin da abincin yake a nan gurin zai samu damar ɗigowa ya ɗiga sinadarin shi. Idan ya ɗiga wannan sinadarin shi ne zai zo ya yi silar tarwatsa wannan cuta ta ciwon suga.
Ya ta kenan.
Yau, na'am.
Yawwa, to abin da ke faruwa shine a dai shi cikin wannan ɓangare na jikin mutum, kamar yadda muka yi magana, wanda bature ke kira pancreas. So daga nan ciki akwai wani sinadari da ke hitowa wanda shi ma bature yana kiran shi insulin. So abubuwan duk na turawa ne, zaka ga Bahaushe mafi yawanci bai cika ba su suna ba, ko Bahaushen zaka ji dai insulin insulin yake ce mai, pancreas pancreas yake ce mashi ko Bahaushen. To shi wannan insulin din daga jikin wannan ɓangaren na jikinka, na jikin ɗan adam wanda ake cewa pancreas, idan ya hito kai tsaye zai shiga cikin jini. Idan ya shiga cikin jini sai ya ɗauko wannan shi sigan sai ya kai shi wani aikin, ko maimakon a bar shi ya sanya mi ya yawa cikin jini, sai a je a hahaɗa shi a adana shi lokacin da kake buƙatar wani amfanin sigan, kai kuma ba ka ci abincin da zai baka wannan sigan ba, sai kai tsaye sai jiki ya tuna cewa eh to Kwanaki na ci wani
Na yi
abu kaza.
Abu kaza, amma ya yi yawa cikin jini, sai wannan insulin din ya zo sai ya ɗauke shi, sai ya sanya aka je aka adana shi. Kai tsaye sai a je sai a ɗauko shi, sai a zo sai a maido shi cikin jini, sai a ce ga ajiyar kanan, sai ya rarraba shi zuwa ɓangarorin jiki ya Wannan.
Allahu akbar. Allah mai iko.
Wannan hikima ce ta Allah a cikin cikin mutum.
A cikin mutum ka ji wasu injina wanda kai baka taɓa jin motsin su ba.
Ke ta wannan ayyukan.
Ba wanda zai in ka ji motsin inji a cikin ka, ka ci wani abu ne inda wanda cikin bai so yana ci zai juya ya gaya ma
Gaskiya ne.
Akwai wani dalili da ya faru.
ka samun ka samun wani abu wanda ban yarda da shi ba. Idan ka ji motsin injinan nan, kuma injinan suna nan suna wannan aikin kullum.
To wannan hikima ce ta Ubangiji.
Aikin da suke kenan.
Masha Allah. Mai girma Dakta Jibril, in ban mai da kai baya ba kaɗan.
Gaskiya
Dan tambaya ce nake so in yi wadda wataƙila mai kallon mu zai fa'ida da ita. Kan cewa kai magana kan cewa musamman ita cutar nan ta ciwon suga, diabetes, galiban ta fi kama manya daga shekara 50 zuwa sama, abin da kace ko 40 misali. Kuma kace sai gashi akan samun type A, kaso na farko kenan a ga yara.
Gaskiya ne.
To shin dakta, ana gadon ita wannan cuta ne ta diabetes ko kuma dai?
Eh, ana gane ta.
Ana gado?
Gado, gado.
Ana To gado, eh, gaskiya ne.
Inherited, gado.
So cikin akwai wasu mutanen da zaka iya zama zaka iya kamuwa da cutar idan a cikin iyali ko kuma family, yadda Bature ke cewa, a cikin iyali akwai wani wanda yake da ita, kai ma za ka iya kamuwa da ita.
Akwai mai
So amma dai har yanzu ita musamman ta yaran nan, har yanzu dai a binciken da ake yi ba a gama samun mi cikakken bayani kan ya abubuwan suke ba. Amma dai abin da ke ƙasa yanzu a fahimtar su ƙwararrun likitoci shine shi wannan pancreas din wanda ke hiddo da wannan sinadarin insulin ya je ya yi wannan aiki wurin ganin cewa an kula da wannan sukarin na cikin jini, to shine ke samun matsala.
Daga cikin ɗan adam.
Shi ya sanya su mafi yawanci masu wannan kaso na ɗayan, su insulin din, wannan sinadarin ne ke basu da shi.
Na'am, su yara.
So Yawa, su yaran shi sinadarin ne ke basu da shi.
Su yara.
To abin da ke faruwa shine shi wannan akwai wani abu da Bature ke ce mawa immune system. So shi wannan immune system din kamar wani ɓangare ne na jikin mutum wanda shi amfanin shi haka Allah ya halicce shi, idan wata cuta ta zo ta shigo, shi sai ya je kamar bodyguard.
Rigakafi kenan za su yi.
Yawwa, za su je su sai su kare ka su yaƙi wannan su yaƙi wannan cutar maimakon su bari ta kama ka.
Kayan yaƙi
To su wannan immune system din ko kuma wannan garkuwar jikin, sai su je sai su je a
jiki,
Su yaƙi ta wannan.
sai su je sai su yaƙi shi wannan pancreas din. Idan suka yaƙe shi, sai su lalata shi. To sun lalata shi kuma me ke faruwa? Shikenan, shi aikin shi dama ya hiddo ma mutane wannan sinadari.
Sinadarin, yawwa.
To an riga an lalata shi, ya daina aiki, sai ya zama na cewa babu wannan sinadarin. To shi kuma sinadarin aikin da yake, da an hiddo shi zai shiga cikin jini. Duk idan ka ci abinci ya tafi, daga ƙarshe dai cikin jini yake shiga.
Ya gyara masa. Dama ake rarraba shi.
Shi jini dama shine kama wannan motar da ke ɗauka abubuwa ya kai shi ko ina. Idan kana buƙata abu, jini zai ɗauka ya kawo mashi.
Ko ina.
Kafa kana buƙata, jini zai ɗauka ya kawo mata. To wannan sukarin ya yawa cikin jini, shi wannan sinadari shi zai zo ya ce to a hidda wannan sukarin daga cikin jini, a kai ma wannan tsokar kafa, shi tana buƙatar shi, a kai ma ido yana buƙatar shi, a kai ma kwalwa tana buƙatar shi. To babu shi. Kaga kenan zai zo ya ta taruwa, babu wanda zai zo ya ce mashi to a kai shi can wuraren, a kai shi can wuraren, ko kuma yayi yawa a je a aje shi sai lokacin buƙatar shi a tado shi. To su mafi yawanci matsalar su ta rashin wannan sinadarin.
To dakta, ana ta daga mana hannu lokaci ya za mu je hutun rabin lokaci mu dawo. Amma kafin nan da kace ana ta yaƙi, kuma baka jin wuƙaƙe irin a cikin ka suna
A to ai
Ba gwabzawa.
Bari mu je mu dawo, mu dan je fasila mu dawo, sai mu dora akan ta biyun nan. To masu kallon mu, za mu dan je hutun rabin lokaci mu dan sha ruwa, bayani ya kankaro dai. Idan muka dawo insha Allah za mu dora daga inda muka tsaya.
Insha Allah ta'ala.
Babu mai fushi da ke.
A sai da ke aka ce duniya ana ta wani kama.
A ana rawa biki na taho in Gaishe ki lahiya uwar jiki, babu mai hushi da ke.
A ba a kurɓa ruwa.
Sai da lahiya uwar jiki.
A ba a kama tuwo.
Sai da lahiya uwar jiki.
A ba a kurɓa ruwa.
Sai da lahiya uwar jiki.
A ba a yin sallah.
Sai da lahiya uwar jiki.
A ba a yin arme.
Sai da lahiya uwar jiki.
Ba a wa araba.
Sai da lahiya uwar jiki.
Ba a shiga mota.
Sai da lahiya uwar jiki.
Ba a shiga shirgi.
Sai da lahiya uwar jiki.
Ba a wan fanda.
Sai da lahiya uwar jiki.
Sai ba a
yi kome sai da lahiya uwar jiki. In gaishe ki lahiya uwar jiki, babu mai hushi da ke.
A don saboda bidan lafiya
maza ka shan wuya, waɗansu na Sakwata don saboda kwal na magani.
Waɗansu sun ni shara.
Don saboda kwal na magani.
Waɗansu na Lagos.
Don saboda kwal na magani.
Waɗansu na Kaduna.
Don saboda kwal na magani.
Waɗansu sun yi Kano.
Don saboda kwal na magani. Ka taho in gaishe ki lahiya uwa jiki, babu mai hushi da ke.
Wanda lafiya.
Masha Allah, wannan haka yake, Lafiya Uwar Jiki daga shirin New Africa, sashen Hausa. A kafin mu tafi, mun tattauna da dakta akan wannan cutar shafi diabetes, wato ciwon suga kenan, wanda dakta ya kwaro bayani, an ɗauko abin da ya shafi yadda take kawo manya da kuma ƙananan yara gaba ɗaya. Dakta dai zai ɗora mana daga inda ya tsaya kan ita wannan magana ta cutar ciwon suga kenan.
Dakta, ka yi magana akan type A ko?
Na'am.
Type 1, kaso na farko.
Na'am.
To yanzu na ta yara kenan. Yanzu masu sauraron mu za su so su ji wanne ne kaso na biyu har zuwa kaso na 1000 da aka ce akwai ko.
To zan yi zuwa har zuwa kasan da gare ni, kai sai ka ida masa sauran kasan har zuwa na 1000. To ba yanzu dai mun samu mun gama bayani kan kaso na ɗaya wanda mafi yawanci yara yake kamawa. So shi kaso na biyun, kamar yadda na yi magana da farko, mafi yawanci manya yake kamawa. Za ka ga mafi yawanci wanda ke kamawa, za ka ga shekarunsu sun kai 40 ko sama da haka. Mafi yawanci in ka iske mutum wanda ai ba za ka ce ma ɗan wanda ke da shekara 25 yaro ba ko kuma wani abu. To mafi yawanci za ka ga sun samu waccan ta yarinta, ita ce ta dinga tahowa har yanzu, saboda mafi yawanci ta yarinta gaskiya ba ka iya kare kanka daga ta faru. In za ta faru, za ta faru, ba za ka iya hana ta faruwa ba.
Gaskiya dama tana jikin mutum.
Yawwa, amma ita wannan, alhamdulillah, yanzu in baka da ita, kana akwai wasu hanyoyi da za ka bi, cikin iko Allah, cikin ikon shi Allah zai kare ka, ba za ka kamu da ita ba.
Gaskiya ne.
So ita abin da ke faruwa ga wannan, ita shi wannan ɓangare na jikin mutum wanda ke hiddo wannan sinadari da muke kira insulin, yana nan lafiyar shi kalau, kuma yana hiddo shi. To ko dai yana hiddo shi baya isa, ko kuma dai mafi yawanci yana hiddo shi, yana hiddo shi a daidai buƙatar da ake yi tashi, amma idan ya zo, su sauran ɓangarori na jiki da ake kaimawa su yi amfani da wannan shi glucose ɗin, ba su maraba da shi. In ya zo babu wani zumunci tsakaninsu da wannan sigan. Idan an kawo, ba za su yi ba, za su sai su kau da kai daga shi. Ba wai ba su buƙata, tana iya suna buƙata, amma yanayin kila yadda za su miƙa, za su mai da hankalinsu kan cewa ba za su ansa, a'a. To babu wani alaka tsakaninsu da shi, ba zumunci kenan. Shi yasa ya shi bature yake cewa shi a wannan type 2 din, abin da ke faruwa shine resistance ne, su wa'annan ɓangarorin na jiki da ke amfani da shi suna resistant din shi, kamar suna Ƙyale shi, ba su mi, ba su ɗaukar shi.
Suna share shi.
To tunda ba su ɗaukar shi, shi kuma zai ga ai amfani na dama in zo in ɗauki wannan sigan in kai musu yi amfani kai. To na kai musu ba su so, sai in ƙyale su.
Tunda ba su Bari mu
Sai me da ya ba su nan wuraren, shi kuma dama dole dole fa in ka ci abinci ya zama siga cikin jini zai shiga.
Zai shiga.
Shi kuma wannan mai ɗauka ya zo ya kawo musu, sun ƙi ansa.
Ansa na.
Tunda sun ƙi ansa, kurin sai ya bashi mi ya bashi cikin jini, sai shi kuma ya yawa.
Ya bashi nan wurin ya ƙara gaba. Shi
Matsala.
Yawwa, da ya yawa kuma shikenan an samu abin da ake ce ma cutar siga. Tunda dama da siga ya yawa cikin jini, shikenan cutar siga. To shi kaji yadda wannan yake faruwa.
Na'am, ka ce mutum dai dan yana banka siga bai sama ciwon siga, saboda za a yi zaton wuta a makera ta miƙe a masaka, tunda haga ga yana yanzu wannan lafiyar mutum lau, komi na aiki, to amma sanadiyar an kai musu sun ce ba su ansa, kamar shan magani ne. Yanzu idan mutum, shi sa ake so mutum in bai lafiya firstly ya fara zuwa auna shi ga likita.
Yawwa, ya san me matakan da fara.
Ila abin da ke damun ka typhoid ce. To kaga kai kuma kila sai ka je ka sha maganin da ba na typhoid ba, kaga ba zai ma aikin typhoid ba, zai maka illa. Amma idan bature idan likita ya auna ka ya rubuta ma magani da wali shi zaka sha ma magani.
Zai gane cewa me zaka wannan.
To kaga kamar haka ne.
Na'am.
To kaga kuma ita kuma cutar ciwon suga kamar tana ɗaya daga cikin chronic diseases ko?
Eh.
Irin wa'anda yake haddasa abin ko?
Eh, gaskiya tana cikin cututtukan da bature yake ce ma chronic diseases, wanda bahaushe ni a hausance in zan yi bayani kan wannan zan iya cewa cututtuka wa'anda matsananta haka.
Matsananta shine dama.
Yawwa, wanda da kafin irin wannan lokacin mafi yawanci zaka ji an ce wane ya rasu, Allah ya ma wani cika, zaka ji saboda rashin lahiya. Zaka ga duk ba saboda matsanantan ciwokan nan ba ne ba, saboda mi zaka ji wasu infection ne, irin wasu cututtuka wa'anda dai su daga wurinka ina iya kamuwa da shi, daga wurina kana iya kamuwa da ita. Amma ita wannan yanzu dan kana da ita, ni ban da ita, muna muna iya rayuwar mu har mu gama, ni ban kamu da ita ba idan na kula da yanayin yadda nake tafiyar da al'amurana na rayuwa.
Za a yi mu'amala.
Amma su kuma wa'ancan sauran cututtukan akwai wa'anda zaka ga idan wani na da ita, zaka ga mi ba ma a bari ya haɗu da sauran mutane wa'anda ba su da ita.
Kamar irin su hepatitis B ɗin nan.
Yawwa, kamar irin ta.
HIV na.
Yawwa.
Da irin su tari.
Yawwa, da irin su. To amma ita wannan ba ta da wani alaka da kuna da wani mutum.
Ba wata alaƙa.
Kurin dai menene yanayin yadda mutum yake gudanar da mi rayuwar shi, shi zai sanyawa likitoci su kalla su gani cewa to wannan akwai yiwuwa a gaba zai iya kamuwa da wannan cuta. So wannan baki ɗaya, musamman ita wannan kaso na biyun, ya danganta mi yana da alaƙa sosai kan mi yanayin yadda mutane suke tafiyar da rayuwarsu, musamman rayuwar yanayin yadda suke cin abincinsu da kuma wasu 'yan wannan yanayin yadda suke tafiyar da rayuwarsu da ba a rasa ba, yawa, kamar motsa jiki kamar yadda kai magana. So duk yana da alaƙa da irin wa'annan abubuwa.
To mai girma Dakta Jibril, in ban numfashinka ba, za ka ga kamar yadda kai magana, ka gama magana akan type A kenan ta ɓangaren ƙananan yara, kuma ka gangaro abin da ya shafi type B, kamar abin da ya shafi ɓangaren manya kenan. Mai girma dakta, za ka ga cewa wani lokacin manya din wanda yake da ita wannan cuta ta diabetes kenan, sai ga cewa yana da ciwo, ya ji ciwo ko yayi garin yanken farce ya yanke ko tuntuɓe haka sauransu, sai ka an ce kuma wai wannan ciwon da ya ji ya zama musabbabin kawo masa wata babban matsala sanadiyar wannan cuta da ke da ita ta ciwon suga. To ita kuma me ke kawo wannan a ce ga ciwo ne ƙarami a hannunka kuma shine musabbabin ci gaban wannan ko haɓakar wannan cuta ta ciwon suga kenan?
Tetanus da ake cewa.
Eh, to abin da ke faruwa shine ita wannan cuta tana da matsatsalin da take haifarwa. Akwai matsatsalin da take haifarwa da wuri-wuri bayan ka kamu da cutai, akwai kuma matsatsalin da take haifarwa sai ka daɗe kana ɗauke da cutai. Shi wannan kama wanda kai magana ta mita, idan mutum ya rauni sai rauni ya daɗe ya ƙi warkewa, ya ƙi ya yi ta girma, wanda astagfirullah akwai wa'anda zai kaga ya ja hammi a yanke masa wani ɓangare na jikinsu sanadiyar wannan raunin.
Yawwa, ta girma haka. Yanke ƙafa.
So wannan cutar ɗaya daga cikin irin abubuwan da take haifarwa kenan idan mutum na da ita. Baki ɗaya abin da ke faruwa shine idan mutum na da wannan cutai yana samun wani abu da ake ce mawa mi wound healing delay, delay na wound healing. Idan ka ji rauni, raunin ya cike ya warke.
Zai cike ba.
So wannan cutai tana sanyawa wannan warkewai mi ya mi Yawa, ya ɗauki dogon zango
Ɗau dogon zango.
Kame da wuri.
wanda yake buƙata a dinga kula da shi, kular da mi wanda in bai da ita, kana iya ganin wanda bai da ita yana da mi yayi rauni, Ya riga ka yin rauni Ko kuma ka riga shi yin rauni, nashi mi ya zo ya warke cikin ɗan lokaci, amma kai kuma ka ga ɗan rauni wanda bai taka kara ya karya ba yana ta ƙara girma, yana ta ƙara girma.
Ya warke.
So yana ɗaya daga cikin ita matsaloli ko kuma illa da take haifarwa. Akwai kuma illoli da dama waɗanda take haifarwa su ma.
A mai girma dakta, masha Allah, na san yanzu mai kallon mu ya fahimci wannan cuta ta diabetes, ciwon suga kenan. A kafin tambaya ta gaba, mai girma dakta, akan abin da shafi hanyoyin da ake rigakafin wannan cuta, shin ita wannan cuta, a mai girma dakta, ta cutar suga kenan, misali akwai a mai yake so in ce, to kafin dai bari mu kwana tambayar kafin waccan, shin akwai hanyoyin da ake bi a rigakafin wannan cuta ta ciwon suga kenan?
Kamar yadda ake sauran cututtuka.
Na'am.
Eh, to musamman ita wannan kaso na biyu, akwai kamar yadda ne muku bayani cewa akwai wasu abubuwan da likitoci za su kalla daga ɓangaren ka su ce a gaba za ka iya kamuwa da wannan cutai. Amma ita wannan kaso na farko, babu wani abubuwa da za su kurin dai likitoci suna za su iya cewa eh, za ka iya kamuwa da wannan cutar idan akwai wani wanda ya taba kamuwa da ita a cikin gidanku.
abubuwa da
Idan akwai wani wanda ya taba kamuwa da ita, shine sai a ce idan akwai history ɗinta a cikin family, to akwai yiwuwar cewa wani zai iya kamuwa da ita. So amma wannan ba kowa ba ne ba. Mutane wani kaso ne kaɗan cikin ma wannan iyalai za su iya kamuwa da ita. To amma ita wannan kaso na biyun ya danganta da yanayin yadda mutum yake tafiyar da al'amura nashi na rayuwa, wanda bature ke ce ma lifestyle.
Lifestyle na.
So mafi yawanci zaka ga mutane masu ƙiba, masu ƙiba su ne mutanen da suka yi shiga cikin hatsarin yiwuwar cewa za su iya kamuwa da wannan cutar Ta ciwon suga.
ta ciwon suga kenan.
Da kuma mutanen da ba su motsa jikinsu. To abin da ke faruwa shine mutum mai abin a hili yake, mutum mai kiba zaka ji ana cewa ka dinga motsa jikinka, in kana motsa jikinka zaka ga kana rage kiba. To tunda in kana da kiba zaka iya kamuwa da wannan cutar. To sai ka dinga motsa jikinka, sai ka Allah ya tsare ka daga wannan cutar. In baka motsa jiki kuma, da ka ci abinci sai ya dinga taruwa, ya dinga taruwa, sai ka zama kayi kiba.
Wani ma da ka ci sai ya kwanta.
Yawwa, he ya zama kayi kiba. To ai dama abin da ke faruwa kenan. Na so in dan yi wani bayani kan shi wannan insulin din, amma muna dan iya ƙara yin bayani kan shi idan wannan. To abin da ke faruwa shine shi in ya zo ya ɗauki sigan nan daga cikin jini ko, zai ɗauka ya ce wannan a kai ma wannan tsokai ta kafa tana buƙatar shi, a kai ma kwalwa tana buƙatar shi, a kai ma ido yana buƙatar shi. Ya ɗauki wani kuma ya ce duk tun da ya yi yawa wannan ba za a aje shi sai zuwa wani lokaci in an buƙata, in babu sai a wannan, sai a kai ma a hanta. Hanta bahaushe ke ce mata ko, sai a kai nan wuraren sai ta aje shi, idan ya buƙata sai ta kawo shi. Akwai kuma wanda idan mutum ya ɗauka sai yana iya zuwa sai a je a tara shi ga wani wuri, sai ya zama kamar kitse da sauransu. Zaka ga mutum ya ci abincin da ba kitse ba, amma yana kiba, kaga ya tara kitse. To kowane abinci ana iya maida shi haka.
Gaskiya.
Kana iya cin shinkafa A maida ta
a maida ta kitse.
kitse.
Yawa.
A jikin mutum, na'am.
Yawa. So da sauran irin wa'annan abubuwan, to sai ya sanya idan baka motsa jikinka ko wani abu, sai ka ga kayi kiba.
Ga misali babba.
To da kayi kiba sai ka ganka kana da wannan.
Misali babba Dabba mai take ci daga ciyawa sai amma a yanka dabba timbin da mai.
To ciyawa kuma ci wani abu sai ka ga dabba da In ba ta cin abinci kuma sai ciyawa kitse ce.
Wato Malam Bakar, wannan sai yake tuna mun tun da mai girma dakta ya gangaro kan abin da shafi abinci.
Kitse ce.
To mai girma dakta, Dr. Jibrilu, wani irin abinci ya kamata mai wannan cuta ya dinga ci? Domin za ga an ce wani ya ci alkama, wani gero, haka da sauransu. Dan na taɓa jin wani na bayani, duk cewa shi ba likita ba ne ba, amma dai sakamakon tajriba yana cewa a riƙa cin gero ko da su alkama ne dai.
Ko alkama.
Amma dai dakta, me zaka ce wa mai kallon mu dangane da abin da ya kamata mai wannan cuta ya riƙa ci?
To abin da ke faruwa shine kamar mu ɗauki su masu kaso na ɗaya, yara. Shi yaro kaga girma yake yi, so kuma yana buƙatar me? Yana buƙatar abinci wanda zai sanya ya girma, saboda jikin shi yana buƙatar, ƙashin shi na buƙatar abinci, ƙashin shi ya tsawo ya girma, tsokokin shi na buƙatar abinci yadda za su girma, ya zama cewa yana girma lafiya lau.
zai sa shi
So musamman ga su wannan kaso na yara, ba a cewa Ga irin abincin da kai tsaye kurin shi kaɗai za su dinga ci.
Abinci a ware musu.
Ana barin su su ci duk abincin da ya samu, har wani mi har ƙarin abinci ana yi masu. Saboda mi? Saboda su samu su taddo girman da ya kamata su taddo, saboda idan ba abinci ba magana girma.
Ba Girma, tabbas.
So amma kuma ana barin su ci abin da ya kamata, amma ana kula da su sosai. Saboda mi? Saboda cin abubuwan ya sanya mi ya sanya ya haifar masu da matsaloli a gaba sanadiyar wannan cuta da suke da shi.
Ya zama wasu da yawa.
To musamman yara, su za su ci kowane nau'in abinci. Za su ci abincin da yake ɗauke da abin da Bature ke ce ma carbohydrate, wanda kai tsaye shi Bature in ka ce carbohydrate kamar shine sigan.
Sigan. Kai tsaye.
Za su iya cin abincin da ke ɗauke da protein, misali su nama da sauran abubuwa.
Yawa.
Za su iya cin abincin da ke ɗauke da fat, irin kamar su Su gyaɗa da sauran abubuwa.
Su gyaɗa kenan.
Za su ci komi da komi, amma za a dinga kula da su sosai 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 sosai.
Za a sa musu wani mizani, limit na wannan abincin.
Amma su wa'annan masu kaso na biyu, mafi yawanci su ne zaka ji ana cewa ga fa abinci takamaimai wanda ake so ku ci.
Sai likita sai ya kace mai abin da
Yawwa, su ne zaka ji sai a ce maka ka daina cin shinkafa, ka daina cin abu kaza, ka daina cin abu kaza. Sai ka ji an ce ka dinga cin zogale, ka dinga cin lettuce, ka dinga cin
Kaza,
kayan ganyayyaki.
Kayan ganyayyaki ka dinga. To sai ka ji an yi mi an ce ka su dinga cin irin wa'annan nau'ikan abinci cika. Saboda me ake hana su? Kamar yanzu in ka ɗauki shinkafa ita kaɗai, ita shinkafa baki ɗaya, in ka ci shinkafa za ta iya samar da mi wannan shi sigan yayyawa. Ikon Allah, kamar yadda na faɗi maka cewa ba wai daga shan siga ake samun ta ba. To shinkafa za ka ci sai ta koma siga.
Gaskiya ne.
Shikenan.
To, ikon Allah.
So sai ka ji akwai irin wa'annan abinciccikan da za ka ji ana ce musu su daina cin shinkafa, daina cin abu kaza, masara,
Daina cin masara da sauransu.
Ko shinkafa da siga ba haɗi ba.
daina cin yawa. To duk wannan nau'in wa'annan abinciccikan wa'anda ake ce ma carbohydrate, sai ka ji ana ce musu su rage cin su. Sai ka ji ana cewa ku dinga cin ganyayyaki, saboda ganye da kamar wuya ya shiga ya koma siga.
Ya zama siga.
To dama su matsalar su ba a so su dinga cin abin da zai sanya sigan nan na cikin jinin su ya hauhawa.
Yana hauhawa.
So su ne ake ware ma wani abinci likitoci su ce mi su dinga ci.
A ce
To shi ma sai likita ya duba ya gani, shin ana iya barin ka ci kaza, ana iya barin ka ci kaza, ana iya hana ka ka ci kaza. To ya danganta da yake ka san ita cuta, kana da cuta, ina da cuta iri ɗaya, amma za ka ga yanayinta yadda za ta nuna kanta a jikina daban da yadda za ta nuna a jikinka daban. To shi yasa sai ka ga likita, na ga likita, kana iya ganin ni an hana ni cin abu kaza, kai an baka ka ci abu kaza. Saboda mi? Saboda kai kila akwai baka kai wani a irin mataki nata ba, ni ko na kai nata.
Yanayinta a jikinka. Stage cutar ba.
So wannan hana cin abincin ba za mu iya cewa kai tsaye mutum ga abin da zai ci ba, sai mutum ya je ya ga likita, an duba, an ga shi ya nashi take, za a ce ya bar kaza, ya bar kaza da sauransu.
An auna shi, an gani ne.
Ka haka ma wancan abin da ya kawo magana a musulunci, maganar mutum da ya ci abinci ya kwanta, ko kana da kiba ko baka da kiba, a musulunci ma ba a cin abinci a kwanta. Ka haka mu Hausa a Najeriya, Hausa irin wanda muke mu'amala da tuwo ta'ammuli, kamata a ce duk wanda zai ci tuwo a mizani, Dr.
Akwai buƙatar ɗan motsa, gaskiya ne.
Jibrin, kamata ya ci shi gab da mangariba ko bayan mangariba. Kaga yana da sallar isha, training da salloli, ibada training ne, zai motsa kafin bacci, kila zai je majalisa, zai je yawo, zai abubuwa.
Zai ɗan motsa jikinsa.
Amma wannan tuwon fa, kada ka manta, lokacin da ya ci wannan tuwon ya kwanta, so ake idan mutum zai yi bacci, idan ƙwallo shi na aiki 100%, ta samu hutu 50. To amma daga lokacin da akwai abinci a cikin mutum, ko iri ne, ƙwaƙwalwa ba ta samu hutu ba ko?
Kaga Gaskiya ne.
Tunda za a yi ta motsa abincin da ana kai mata tana rabawa, shine za a ga mutum idan bai samu bacci an samu ala. Kuma wannan tuwo, daga mutum ya ci wannan tuwon ya kwanta, kuma idan ƙwaƙwalwa ba ta samu wannan hutu, shine za a ga Hausawa arewa, za a ga an ce muna da kwanya kwanya sosai ta kama karatu. Amma abin da ke kashe wannan kwanye, yawan cin abinci da muke, mutum ya daskare.
Ce yawan cin abinci da
Kowa sai ya kawo shi wuya.
Kuma na'am, Ina malam, yanzu ko da abinci ne mai daɗi mutum zai ci, irin ma wanda zai ci ba sai ya samu abin gaba, idan kana da yawan ci za ka ga ƙwaƙwalwar mutum ta hana dakushewa saboda wannan yawan wannan aikace aikacen.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Za ka ga shi ya sanya akwai wa'anda za ka ga irin wa'anda suka dan matsa sosai wurin kula da lahiya, za ka ji sun ce ƙarhe 5, daga ƙarhe 5 kaka ƙara cin wani abinci mai nauyi.
Ko za ka ci irin su taliya.
Biyar ne yamma
Yawwa, ko za ka ci, wallahi wasu ma za su ce kaka ci irin su taliya.
Dan sha ruwa ko
can wasu 'yan abubuwa marasa nauyi
Marasa nauyi
za su diluting da wuri.
wa'anda za su wannan Yawwa.
Su bi jini na.
So abin da ke hawa shine kamar yadda muka yi magana, shi ya sanya muka ce wanda ba su motsa jikinsu suna ɗaya daga cikin mutanen da za su iya
Cikin haɗarin kamuwa da
Kamuwa da wannan cuta ta ciwon suga.
kamuwa da wannan cuta. To in ka ci abinci ka zo ka kwanta, ka ci abinci ka zo kai zaman ka, baka wani motsa jikinka ba, to ƙafata ba aikin da take yi, ba ta buƙatar wani Wani ƙarfin da za ta yi wani aiki. To shigan nan dama shi amfanin shi ya saman mata da ƙarfin da za ni iya ɗaga ta, in aje ta, in ruga, in yi abubuwa da dama. To Na ci abinci, na zo na yi zamana.
Duk ba ta buƙata.
Tunda na zauna, kaga kafa ta aikin me za ta yi?
Za ta yi nauyi.
Zaune take, hutunta take, to ba ta buƙatar wannan abin.
Gaskiya ne.
Kamar kai ne misali yanzu ka ci abinci ka ƙoshi, kana buƙatar in kawo maka abinci? In na kawo maka ko na kawo maka, sai dai ka aje shi.
Ajiyewa za ka yi.
Ba zai ciwu ba.
To ƙafa tana hutunta ko kuma ƙwaƙwalwa tana hutunta, ba ta buƙatar wannan glucose ɗin.
Ya zama wastage.
So ka ci abinci, ka zo ka yi kwanciyar ka, duk ba su buƙatar su.
Ka je ka auna mata shi.
To shine wa'anda ke da wannan sinadarin sai a ɗauka, sai a je a aje shi. Idan kuma aiki za ka yi, kana ci za ka yi aiki, sai mi ba za a je a aje shi ba, tunda ka ci abinci ana buƙatar shi wurin aiki. Me ke amfanin kana da abu ka je ka aje?
Aje, ya amfani da shi,
Buƙata ta taso maka, sai kai amfani da abinka. To abin da ke faruwa kenan.
Masha Allah.
Kaga ba wai burgiya ba ce mutum wai yana ganin dan suna da hali wai ya ce bari in ci abinci ko in kwanta.
Kwanta.
Kuma babban ma illa, kaga mutum ya ci abinci ya mummuke AC daga kallo hewa AC da shi kawai morewar shi kenan.
Komai yana kwance za a kawo masa.
Shi sa za a ga daman cututtukan wallahi sun ma ya kama irin wa'anda ba tsammani, masu kuɗin ma.
Yawa, to shi ya sanya ai zaka ga mi zaka ga sai ka ga mutum gashi nan bai da girma sosai, amma da ya ci ya kwanta ɗin nan, da ya ci ya kwanta ɗin nan, sai ka ga mutum kahin ka ankara sai ka gan shi masha Allah gashi nan ya wannan.
Mutum
So mai girma dakta, na ga lokaci yana hararen mu. A ƙarshe dai, wani jan hankali ko kira za ka yi ga mutane dangane da ba kansu kariya ga wannan cuta ta saboda lokaci
Cikin ɗan brief lokaci saboda lokaci
To abin da ke faruwa shine, abin da mutane za su kula da shi musamman, ita dai na gaya muku wannan kaso na ɗaya, gaskiya mutane ba su iya kare kansu daga ita, saboda abu ne wanda faruwa yake yi kuran.
Kare kansu. Wanda ka ci abu.
So amma su wa'annan masu kamuwa da kaso na biyu, wannan kana iya kare kanka, Allah shi ke karewa.
Gaskiya ne.
So hanyoyin da za su bi mutane shine mutum ya kula da me zai dinga ci, abin da za ka dinga ci, in ka ci shi kuma ka tabbatar cewa za ka dinga motsa jikinka, saboda ya je ya wani aiki kai ya zo ya taron maka. So mafi yawanci wa'annan abubuwan guda biyu su ne hanyoyin da ake bi. Shi ya sanya bature ke cewa modification of lifestyle.
To dakta, akwai abubuwan da ya kamata mu tattauna ba a tattauna su ba, amma suna ta gwada mana lokaci yayi saboda akwai wasu baki.
Tambayoyi da yawa kan gaskiya ne. Ta ɗaga mana hannu, lokaci ya nisa.
To dakta, sai a yi ban kwana da masu kallon mu.
To shikenan, masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri da muke yi. Sannan kuma muna fata insha Allah za a yi amfani da abin da aka ji, musamman motsa jiki da kuma kula da abin da za a ci, kuma a daina cin abinci ana kwanciya haka nan, saboda zai sanya mutum ya samu da wannan cuta da muke ce ma cutar siga.
Abubuwan da aka saurara, gaskiya ne. Gaskiya ne.
So ni ina ƙara jawo kan hankalin mutane, in ba ka iya daina cin abubuwa da yawa, so kai ƙoƙari ka dinga motsa jikinka. Karanci ko da tahiya ce ta ƙasa mutum ya dinga yi ta rabin awa, ka dinga
Gaskiya
Insha Allah.
motsa jikinka.
To masha.
To Allah ya saka alkhairi, dakta.
To masu kallon mu, da fatan kun amfana da wannan ka abubuwa da kuka ci daga dakta insha Allah. Kuma kowane lokaci za mu iya gaito muku dakta, saboda akwai abubuwan da ya kamata mu tattauna ba tattauna ba.
Ɗora kan muka tsaya ba.
Lokaci yayi insha Allah, sai mu ce sai wani lokacin Allah mai kowa mai komai ya ƙara haɗa mu, za mu ci gaba daga inda aka tsaya.
Gaskiya ne.
Mu ne muku fatan alkhairi ga masu kallon mu.
Insha Allah ta'ala.
Kada yi ku shafa a kuna tare da tashar New Africa TV. Sai mu ce sai wani lokaci.
Hausa. Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Zuciya ke bar mutane, duniya tana ruɗani. Duniya tana ruɗani, zuciya ke bar rudani. Duniya tana ruɗani, zuciya tana rudani. Duniya tana ruɗani, zuciya ke bar rudani. Na tashi zan je brigade, sai ta mai da ni ta rauni. Na durƙusa na zaune, yanzu kaga Ta tada ni. Na yunkura na miƙe, take kaga ta zaune ni. Na gabas ana madalla, baya za ta zo mai dani. Na a yunkura hannun dama a sai ta dawayar ni hauni. Bare zuciya bar jana a karki mai da ni majanu.